Kundin cinikayya. Kundin cinikayya, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda daga gefe kuwa swimming pool ne babba mai matuƙar faɗi da girma, can gefe kuma ɗakin lantarki ne da kuma ɗakin ganawa masu laifi azaba. CCTV cameras ne kewaye a ɗakin gabaki ɗaya. Gidan babba ne yadda ka san gidan shugaban ƙasa saboda yadda aka zagaye shi da sojoji. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a cikin labarin a wurin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kai tsaye a cikin labari, wasu maza ne guda uku sanye da kakin soja suka nufo inda suke. Ɗaya daga cikinsu ne ya buɗe side ɗin Umar tare da buɗe masa ƙofar mota, sannan ya sara masa. Ɗaga mai hannu Umar ya yi da ya dakatar da sarawan, fitowa ya yi daga cikin motar tare da shigewa cikin gida. Masha Allah, baki na iya furtawa lokacin da na yi gamo da falon gidan. Gaba ɗaya kayan furnitures ɗin gold ne. Biyo shi securities ɗin nan suka yi da box ɗin shi, juyawa ya yi tare da kallon su sannan ya ce, "Ku ajiye, 'yan aiki za su zo su ɗauka." Ajiyewa suka yi tare da ficewa daga falon. Fitowa ga baki ɗaya familin gidan suka yi tare da yi mishi barka da zuwa. Ɗaga musu hannu kawai dai yayi, daga bisani ya shiga part ɗin shi. Baki sake suke bin shi da kallo cikin mamaki. Wata budurwa ce sanye da atamfa riga da skirt ce ta dubi sauran 'yan uwanta mata sannan ta ce, "Wai me yasa ya Umar yake yin haka ne? Kwata-kwata shi bashi da wata fara'a. Ya kamata a ce Abba ya yi masa magana akan haka. Mu fa ƙannensa ne ba maƙiya ba." Ta ƙarashe magana damuwa bayyane akan fuskarta domin ba ta jin daɗin yadda yayin nasu yake yin rayuwarsa. Ɗaya daga cikin su huɗun ne ya dube ta ya ce, "Kairiya, kin san dai kan ma ba yau ne ya fara ba ko? Tun da mahaifiyarsa ta yi hatsarin mota ta rasu shi kenan ya canza a gidan nan. Walwala da kuma dariyar shi ya riga da ya gushe. Abba ma bai ƙyale shi ba balle mu. Kun ga ku dawo ku bar nan kafin ya fito ya tarar da mu ya ce me muke zama muke yi a nan wurin." Kallon sa Kairiya ta yi sannan ta ce, "Allah ya bayyana wanda za ta sauya Umar ya dawo yadda yake a daɗinsa." Amin summa amin gaba ɗaya suka furta domin suna buƙatan yayin nasu ya dawo cikin hayyacinsa, ya daina irin rayuwar da yake, ba sa jin daɗin yadda yake yin rayuwa. Bayan Umar ya shiga ɗakin, ya shiga toilet tare da watsa ruwa, fitowa ya yi tare da nufar ɗakin Abba, sallama riƙe a bakin shi ya shiga cikin ɗakin. A asibiti zaune take akan kujera yayin da ta zurfafa a cikin tunani, ta rasa ma me ke yi mata daɗi a rayuwa. Dafa ta ɗaya daga cikin nurse ɗin nan ta yi ta ce, "Nurse Nadia, wai me ke damunki? Tun a kwanakin baya na fahimci cewa kina cikin damuwa matuƙa, kuma a wasu lokutan idan na ga kina idar da sallah ina yawan ganin ki kina kuka bayan kin idar da sallah, kina haɗa hannayenki kina addu'a, kuma ni hakan ba ƙaramin kasalar min da jiki yake ba. Ya kamata a ce ki fawwala wa Allah komai, Allah shine mai jiƙan bayinsa," cewar nurse ɗin. Share hawayen da ke gangaro mata Nurse Nadia ta yi sannan ta dubi nurse ɗin ta ce, "Ba za ki taɓa fahimta ba nurse, ko da a ce zan faɗa miki abin da ke cikin ci min tuwo a ƙwarya ba za ki gane ba. Ina cikin halin tsaka mai wuya, na ɗauki alƙawari kuma ban samu na cika ba, ban san me zan yi ba. Gaba ɗaya na ji duniyar ma ta ishe ni, ji nake kamar na mutu na huta." Ta ƙarashe magana tare da fashewa da kuka mai sauti. A jin zuciya nurse ɗin ta sauke sannan ta ce, "Komai da kike gani a duniyar nan muƙaddari ne. Ki ci gaba da kai kukanki ga Ubangiji ko za ki ji sassaucin abin da ke damunki." Shikenan kawai Nurse Nadia ta faɗa sannan ta yi mata ta miƙe kai tsaye tare da komawa ɗakin gabanta. A daji kuwa, kwance Amara take akan jibgegen bishiya yayin da iska mai ni'ima ke kaɗawa yana shigewa kowane sashe na jikinta. Lumshe green eyes ɗinta ta yi tare da buɗe su gaba ɗaya, kallon wani aku da ke kusa da ita ta yi sannan ta ce, "Shin bayan wannan duniya tawa akwai wata duniyar da ta kai wannan kyau?" Girgiza mata kai akun yayi. Jinjina kai Amara ta yi sannan ta ce, "To in dai haka ne zan so in ga ya birnin yake. Ni dai kan na san ba za ta kai duniya ta kyau ba, kuma sannan su ya halittar tasu take." Ta faɗa tana mai ɗora hannuwanta akan haɓarta. Jin kururuwan dabbobi ya sa ta saurin miƙewa daga kan bishiya yayin da ta yi tsalle ɗaya ta dira daga kan bishiyan. Gudu ta fara yi tamkar wata zakanya yayin da Ta fara bin hanyar inda take jiyo kururuwan dabbobi ba adadi. Daga can nesa ta hango kura da dila suna faɗa tsakaninsu yayin da suke kai wa juna hari. Ganin hakan da Amra ta yi yasa ta ƙara saurin gudun nata. Ganin kuran tana ƙoƙarin kai wa dilan cizo yasa Amra buga tsalle ɗaya tare da shiga tsakiyarsu, sannan ta yi musu alama da hannu da su dakata. Cak suka tsaya yayin da sauran a fusace ta dubi su biyun ta ce, "Menene ke damunku? Shin kun rasa tunaninku ne? Me yasa a koda yaushe ku kuke yawan yin faɗa? Shin ba zai yiwu ku zauna lafiya ba? To daga yau ku saurare ni, muddin na ƙara ganin kun ƙara faɗa sai na yi muku hukuncin da ba ku taɓa tsammani ba, sannan daga ranar ba zan ƙara kula ku ba." Mai da kallonta ta yi akan dila sannan ta ce, Ke kuma kin san da cewa kura ya fi ƙarfinki amma ke kike ƙoƙarin faɗa da shi. Yanzu idan kuka je kuka illatar da kanku fa, to ku sani cewa gaba ɗaya zan ɓata muku rai idan ma ba ku daina faɗa ba. Tana kaiwa nan ta juya musu bayan alamar ta yi fushi da su. Alamar ta yi fushi da su a gizo da ƙoƙi. Nan take gaba ɗaya suka sunkuyar da kawunansu tare da nufar inda take. Shafa jikinta ta fara yi yayin da suka je gabanta tare da durƙusawa, sannan suka sunkuyar da kai ƙasa, alaman su ma suna bata haƙuri kenan. Ganin sun sunkuyar da kai ƙasa yasa ta nufi inda suke tare da durƙusawa kan gwiwowinta, sannan ta janyo musu jikinta ta ce, "Ku sani cewa ku ne komai nawa, ku ne dangina da kuma iyayena, ba zan juri na ga kuna faɗa a tsakankanin ku ba. Ku daina, kun ji ko? Ba na son na ringa ganin kuna faɗa." Mai da kallonta ta yi akan sauran namun jejin sannan ta ce, "Maza gaba ɗaya ku zo mu yi wasan tsere ko? Idan na riga ku za ku ɗauke ni gaba ɗaya, kun ji ko? Don haka ku zo ku taho mu je mu yi wasa." Duk abin da take faɗa da yaren dabbobi take yin magana, yaren su na zama a daji wanda mu ba mu gane me take faɗi ba. Ni kuma ni ne wanda na san yadda take yin magana nake fassara muku shi, ko na fassara daidai ko ban fassara daidai ba, ko dai ba kuna ta fahimta ba. Da gudu ta bar wajen fuskar ta ɗauke da annashuwa. Ganin hakan yasa su ma namun jejin suka bi ta da gudu aka fara guje-guje. Don haka wannan ƙanzon kuregen za mu koma cikin gari kawai abin zai fi. Mai gida, ya kamata a ce ka yafe wa ‘yarka fa, ita ɗin fa ‘yar mu ce. Yanzu haka ta riga da ta rasu, bai kamata a ce har yanzu kana fushi da ita ba. Cewar wata dattijuwar mata. Ɗago da kansa mutumin da ke kan wheelchair ya yi sannan ya dube ta ya ce, "Yafiya? Kina nufin na yafe wa Laila cin mutunci da zubar mana da kima da ta yi a shekarun baya? Abun da ta yi ya daɗe da faruwa amma ina jin shi sabo ne a cikin zuciyata. Kin san dai ba abun da na fi tsana sama da na ga mutuncina da na ahalina ya zube ko? Ta ci amana ta sannan bata cancanci na yafe mata ba. Ni na tsani ma na ji sunanta a inda nake. Kada ki ƙara kawo min wannan irin maganar, na faɗa miki. Kuma abun da ta yi wanda ya sa a yanzu jikina abun da ta yi wanda ya sa a yanzu jikana Aliyu yake fama da cutar mantau yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ba zan taɓa yafe mata ba, don haka ki ƙyale ni. Girgiza kai matar ta yi sannan ta ce, "Shi kenan, amma ka sani cewa cutar mantau na Aliyu ba laifin Laila ba ne, tsautsayi ne kawai ba da gangan ba. Don Allah a matsayina na uwa nake roƙonka, don Allah ka yafe wa Laila ko ruhinta zai samu salama." Ta ƙarshe magana hawaye na gangarowa akan fuskarta tana yin kuka. Nuna ta dattijon da ke kan wulciya ya yi sannan ya ce, "Amina, kada ki kuskura ki fusata ni. Na yi miki abun da ba za ki ji daɗinsa ba. Ta yaya za ki ce ba ita ce silar mantau ɗin Aliyu ba? Shi kanshi mijinta tun da haka aka kai ta maƙargama bai taɓa zuwa ya duba ta ba, saboda ya san ba mutuniyar kirki ba ce ita. Laila ta karyar min duk wani yarda ta a kanta. Ita ce dalilin zamana akan wannan kujera ɗin. Laila ta ci amanar yarda da na yi mata, ta zalunce ni. Duk dukiya da companies da take da su ba su ishe ta ba, sai ta haɗa da miyagun laifuka. Eh, na ce duk ba su ishe ta ba, sai ta haɗa da safaran yaran mutane ta saka. Ba na iya fita saboda abin kunyar da ta janyo wa ahalina. Har abada ba zan yafe mata ba. Abun da ta aikata ba zan taɓa yafe mata shi ba domin na tabbatar da shi zan mutu. Haba haba mai gida. Allah ma muna yi masa laifi yana yafe mana, balle mutum ɗan adam. Ni ina da yaƙini cewar Laila bata aikata kowane laifi ba. Ita ɗin fa mai gaskiya ce da riƙon amana, amma babu damuwa, na san dai wata rana gaskiya za ta yi halinta, kuma ramin ƙarya ƙurarre ne, dole dai wata ran gaskiya za ta fito fili, ƙarya zai gushe, gaskiya za ta bayyana. What? Umar, ka san abin da kake faɗa kuwa?
Kana nufin a yau za mu je wannan dajin? Yau ɗin nan da ka dawo ko huta ma baka yi ba? Ka bari zuwa next week mana. Kaga kafin nan gaba ɗaya engineers da architecture da kayan aiki za su kasance a shirye. Wannan wajen naka ne, amma akwai namun jeji da ke zaune a cikin dajin. Waje ne mai matuƙar hatsarin gaske, ba zai yiwu ka je kai kaɗai ba. Kawai dai ka yi zamanka a gida, in ya so idan ma aka kori namun jejin wajen sai ka zaɓi filin da kake so ta wuraren da kake da buƙata. Ɗago kai Umar yayi ya kalli mahaifin nasa sannan ya ce, saboda me za a kori namomin dabbobin daji da ke zama a cikin daji? Su kenan ba sa da ‘yanci na rayuwa ko me? Kana ji, ba za a taɓa ɓangaren su ba, za a gina kamfani na ne a wani guri a cikin daji, amma banda ban yarda a taɓa ɓangaren inda dabbobi suke zaune ba. Kuma a yau nake so na je na ga wajen da ya kamata a yi aiki. Amma Umar, wajen nan fa gabaki ɗaya mallaki na ne, kuma gaba ɗaya wajen nan namun jeji ke zama. Ko dai za ka sauya wani jejin daban, mu je na Kano. Amsa Umar ya bashi da cewa, a'a, ni wannan dajin nake so, bana buƙatan wani jeji daban. Yanzu kuma ai ba sauran daji a Kano, waɗanda suka saura gabaki ɗaya ba masu yawa ba ne, kuma yanzu nake so ni a yi aiki. Shikenan Umar, tun da haka kake so zan yi wa engineers ɗin magana, za a tafi da kayan aiki domin a fara gudanar da aikin kamfani, cewar mahaifin nashi. Bayan awanni 2 da misalin ƙarfe 5 na yamma gaba ɗaya suka shirya tsaf, yayin da aka haɗa rukunan jami'ai da bindigogi suka nufi hanyar daji. Tunda suka fara tafiya Umar ke jin gabansa na tsananta faɗuwa, ya rasa me ke yi masa daɗi, me ke yi masa rashin daɗi. Gaba ɗaya ya shiga wani irin yanayi ne na damuwa. Lokaci ƙalilan ya yi musu a cikin jeji na su Amra. Shiga ciki suka fara yi da motoci cikin daji yayin da suka tattaka itatuwa da ganyayyaki saboda babu wata hanya ta mota a wannan jeji. Suna cikin tafiya kwatsam suka buge ɗaya daga cikin dabbobin da ke bin Amra a baya. Tsayawa motocin suka yi a tare sannan gaba ɗayansu suka fito daga cikin mota banda Umar wanda ke zaune a bayan mota. Securities sun zagaye motar da yake ciki da bindigogi. Juyawa Amra ta yi sakamakon jin ƙarar ɗaya daga cikin namun jejin da ta yi. Zaro idanuwa ta yi waje tare da sakin wani irin ƙara mai razanarwa a lokacin. Ai kuwa da mugun gudu Amra ta isa inda dabban yake sannan ta fara duba shi. Ganin cewa babu alamar rai a tattare da shi yasa ta ɗago da green eyes ɗinta wanda suka ƙara rinewa saboda ɓacin rai sannan ta ɗora a kansu. Gurnani Amra ta fara yi da sauri ta miƙe tare da nufar inda suke. Ganin tana nufar inda suke yasa jami'ai suka yi saurin zagaye motar Umar yayin da suka saita bindigunsu a kanta. Tsalle ɗaya Amra ta yi tare da dira akan motar da Umar ke ciki. Zabura gaba ɗayansu suka yi, nan take suka janyo ta ƙasa ta faɗi sannan suka fara rirriƙe ta. Ɓangaren Umar kuwa ba abun da yake yi sai aikin kallonta yayin da ya ji kanshi cikin sabon yanayi da shi kanshi bai san dalilin faruwar hakan ba. Fitowa ya daga cikin motar tare da ƙura mata idanuwansa. "She is so pretty and cutie," ya faɗa cikin zuciyarsa. Ɗago da idanuwanta Amra ta yi tare da sauke su akan na Umar. A matuƙar fusace ta ƙwace kanta daga riƙon da jami'ai suka yi mata yayin da ta fara dukansu tana ɗaga su sama tare da wurga su ƙasa. Sai da ta gama da su sannan ta fara yawo inda Umar yake, sai da ta je har gabansa da zimmar dukansa tsayawa ta yi cak saboda ganin irin ƙwarar jinin da ya yi mata a lokacin. Gurnani ta fara yi tana mai nuna dabba da suka buge, tana ta gurnani tana ta musu sambatu domin bata iya magana ba. Nan take ta fara hawaye tana duban mota da ya buge dabban. Jikin Umar ne ya yi sanyi yayin da ya ji jikinsa ya mutu. Kallon tufafin da ke jikinta ya ganin gaba ɗaya ganye ne sanye a jikinta. Hakan ya ƙara tabbatar masa da cewa Amra 'yar daji ce. Jin kukan Amra ya sa sauran namun jejin fitowa zuwa harabar wajen. Ganin Amra durƙushi tana kuka ya sa suka fara gurnani yayin da suka fara nufar inda Umar yake da zafin nama. Ganin suna nufo inda yake ya sa Umar ya fara ja da baya. Ɗago da rinannun green eyes ɗinta Amra ta yi tare da sauke su akan namun jeji. Ganin suna nufar inda Umar yake da zimmar illata shi ya sa ta saurin miƙewa yayin da ta tafi da gudu tare da shan gabansu. Da sauri jami'ai suka miƙe tsaye yayin da a daidai lokacin 'yan hukumar RO suka ƙaraso wajen. Dakatar da dabbobin Amra ta yi da hannunta sannan ta ce da su, maza ku ja da baya, kada ku ce za ku cutar da shi, ba da saninsa suka buge ɗaya daga cikin 'yan uwanmu ba, don haka maza ku ja da baya, in ba haka ba gaba ɗaya rayuwarmu tana cikin hatsari. Ganin suka yi tana yin magana ba tare da fahimtar abin da take cewa ba su suke yi. Sa Umar, ka ba mu dama domin mu kashe dukkanin dabbobin da ke cikin dajin nan, domin nan mallakinka ne ba tasu ba.
Dakatar da shi Umar ɗin yayi da hannuwansa sannan ya ce, "Kada ku yi komai ba tare da izini na ba. Gaba ɗaya kuna under control na ne, don haka be careful. Maza ku dawo ku bar nan, sannan yarinyar nan ku saka ta a mota ku dawo da ita." Yes sir. Gaba ɗaya suka faɗa yayin da suka nufi inda Amra take tsaye tana faɗa wa dabbobi da su koma. Juyawa dabbobi suka yi tare da barin wajen. Ba zato ta ji sun riƙe ta. Ai da sauri ta dube su sannan ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta a hannunsu. A matuƙar hasale ta gantsarawa ɗaya daga cikinsu cizo, nan take saki wata iriyar azababbiyar ƙara domin ta ƙware a cizo tamkar dabba ɗin ita ma. Buga tsalle Amra ta yi tare da ƙwace kanta daga gare su. Faɗuwa gaba ɗaya jami'an suka yi. Ganin haka yasa Amra ta fara gudu yayin da ta fara hayewa kan manya-manyan bishiyoyi da ke cikin daji. Tsalle suka ga ta fara yi tamkar 'yar biri, tana ihu tana hawa kan bishiya ɗaya bayan ɗaya. Ai da sauri jami'ai suka bi bayan ta sannan suka fara sakin harbi. Ganin sun fara harbi yasa Umar duban su yana mai cewa, "Don't shoot, don't shoot." Ko sauraron sa ma ba su yi ba, aka suka ci gaba da harbin bishiyoyi domin dai su samu Amra. Domin a yanzu sun tsorata da lamarinta ba kaɗan ba. Ka ga mutum kamar mutum amma kuma yana tsalle kamar biri. A nan kuma maƙargama gani gani an ce wai kuna nema na, Zara ta faɗa babu alaman tsoro a tattare da ita. Tsayawa 'yan sandan da wada ɗin suka yi suna kallon ta. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "Zara, wai me yasa kike da wannan jiji da kai ɗin ne?" Kallon wacce ta yi magana Zara ta yi sannan ta ce, "Ki tambayi wacce ta haife ni, za ki ba ta amsa. Za ta baki amsa." Da kallon mamaki suka fara binta da shi. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ne ya ce da ita, "Ta yaya zan tambayi mamarki bayan ba ta raye? Ko da yake dole a tambaye ta tunda dai da uwa da 'yar daba ita ma da uwa da 'yar duka 'yan daba ne. Uwa 'yar daba, ita ma ɗiyar 'yar daba. Wannan dai gadon hali kuka yi ko?" Danne fushi da ke ƙoƙarin taso mata Zara ta yi sannan ta ce, "Ɗan sanda, ka iya bakinka. Mahaifiyata ba abar wasa ba ce, kada ka tunzura ni zan aikata abin da raina ba zai so ba." Sakin baki ɗan sandan yayi yana kallon ta. "Idan ban iya bakin nawa ba, duka na zaki? To ki sani cewa mahaifiyarki babbar shaiɗaniya ce, babu wanda ya kai ta shaiɗanci, kuma sannan ita ce sanadiyar mutuwar rayukan mutane a lokaci ɗaya. Don haka ko kina so ko ba kya so, da kallon 'yar shaiɗaniya za mu dinga kallon ki. Ni a duniyar nan akwai wacce ma ta kai Mrs. Laila arha kuwa? Domin ko a gidan karuwai albarka." Nan take idanuwan Zara suka kaɗa suka yi jajir, take ta yi saki wata iriyar ƙara mai matuƙar razanarwa a lokacin. Shaƙe wuyar ɗan sanda ta yi da dukkanin ƙarfinta tare da ɗaukar hannuwanta ta kwaɗa masa mari tare da fara naushin bakinsa da mugun ƙarfi. Ganin abun da ke faruwa ya sanya sauran jami'ai suka ƙaraso wajen yayin da suka fara rirriƙe ta tare da ƙoƙarin ƙwace ɗan sanda daga hannun Zara. Ai kuwa da sauri su ma 'yan maƙargama suka ƙarasa wajen. Hajiya Binta da ke cutting grass ce ta hango taruwar mutane, da sauri ta saki gatari da sauri ta taho wajen. Riƙe shi Zara ta yi ƙam a hannuwansa yayin da ta ci gaba da nausar bakinsa cikin huci ta dube shi sannan ta ce, "Mahaifiyata ce take da arha ko? Wato mahaifiyata ce ko a gidan karuwai albarka ko? Yau za ka gane kuranka. Ka sani cewa zagin mahaifiyata da kai shine kuskuren da baka taɓa aikatawa ba a rayuwarka, domin sai na yi maka dukan kawuka, sai na yi maka dukan da ko ƙauyenku ka koma da ƙyar yaranka su gane cewa kai babansu ne." Tana kaiwa nan ta ci gaba da sambaɗa masa duka, sai da ta yi masa sambaɗe-baɗe sannan ta ci gaba da ƙoƙarin yin magana. Isa wajen Hajiya Binta ta yi tare da janyo Zara sannan ta kwashe ta da mari. Dafe kuncinta Zara ta yi karo na farko a rayuwarta da Hajiya Binta ta taɓa lafiyar jikinta, domin bata taɓa sa mata hannu ba. A matuƙar fusace Hajiya Binta ta kalle ta sannan ta ce, "Me yake damun ki, Zara? Shin kin yi hauka ne? Dan sanda da kike duka? Kin san abin da kika aikata kuwa? Kin san abin da hakan zai haifar? Dole ne na ɗau mataki a kanki, in ba haka ba za ki jawo min abin kunya ne." Ɗaya daga cikin 'yan sandan ne ya ce, "Ba sai kin ɗau mataki ba, mu da kanmu za mu ɗauki mataki a kanta. Don haka tun da har ta sake ɗaura hannuwanta akan ɗan sanda, dole ta fuskanci mummunan hukunci. Jami'ai maza, ku kama ta ku wuce da ita ofis.
Sannan ku saka ta a cell. Yau sai ta gane cewar Allah ɗaya ne. Jin hakan yasa Hajiya Binta ta fara ba su haƙuri, ko kallon ta ba su yi ba, haka suka kama Zara tare da nufar inda motocin 'yan sanda suke. Ba tare da turjiya ba Zara ta shiga cikin motan. Shigewa su ma suka yi cikin mota yayin da suka cicciɓi ɗan sanda da Zara ta yi wa dukan kawo wuƙa, sannan suka saka shi a cikin mota. Ficewa suka yi daga cikin maƙargama. A sa'in da motar da aka saka ɗan sandan da Zara ta yi wa duka ta wuce asibiti, yayin da kuma sauran motoci suka wuce police station domin a tafi a je a kulle Zara. A kulle ta ne zan ce ko a yi mata hukunci ne? Ni dai ban san me zai faru ba. To za mu dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Mu da masoyanmu, price ɗin littafin Kundin Cinikayya book 1 1,000 ne ga duk wanda yake son biya. A sati guda book 1 zai ƙare, wanda muna sa ran zai je guda 50 pieces ko kuma fiye pieces ɗinsa. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.